Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel na IB Mai Kaho TV. So kamar dai yadda kuka sani, wannan channel na IB Mai Kaho TV yana kawo muku al'amuran da suka shafi technologies da yadda za ka samu kuɗi a online da kuma application ɗin da za su gyara ma wayar ka ta koma normal. So a yau ma mun kawo muku wani tsari wanda idan datar wayarka tana nuna E, za mu nuna maka yadda za ka mayar da ita ta koma tana nuna maka H plus. So idan tana nuna H, za mu nuna maka yadda za ka mayar da ita ta koma 4G. So ɗan uwa, muna roƙonka, idan wannan ne farkon zuwanka a wannan channel na IB Mai Kafa TV, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Wannan shine zai baka damar da zarar mun ɗora bidiyo kamfanin YouTube sanar da kai. So ɗan uwa, ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Wannan shine zai baka damar samun kwashe abubuwan da bidiyon nan yake magana a kai. So mu je mu fara bidiyon.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu albarka, sannu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan channel na IB Mai Kafa TV. So kamar yadda na ce, zan nuna muku yadda za ku mayar da datar wayar ku ta koma 4G idan tana H plus, ta ƙara ƙarfi kenan. Idan kuma tana E, zan nuna maka yadda za ka mayar da ita ta koma H plus. So idan kuma tana H plus, zan nuna maka yadda da zarar datar wayarka ta yi low, za ya koma 3G ko 2G domin ya ƙara ƙarfi. So ɗan uwa, ka biyo ni a cikin bidiyon nan a hankali a hankali, za ka fahimci abin da nake nufi, kuma insha Allahu za ka amfana da wannan bidiyo nawa. So ɗan uwa, sai ka zo ka taɓa nan, gashi nan wajen dialer call ɗinka, sai ka taɓa shi, gashi nan mun taɓa. So da zarar ka taɓa, zai nuno maka nambobi kamar yadda kake gani haka, kamar yadda kake ganin su haka zai nuno maka kai ma a cikin wayarka. So da zarar ya nuno maka, sai ka zo ka taɓa star, sai ka taɓa hash, sai ka taɓa star, sai ka sake taɓa hash, sai ka taɓa 4, sai ka taɓa 6, sai ka taɓa wato sai ka taɓa 3, sai ka taɓa 6, sai ka taɓa wato hash. Da zarar ka taɓa hash, sai ka taɓa star, sai ka sake taɓa hash, sai ka zo ka sake taɓa star. So aha, ɗan uwa, za ka ga gashi nan kamar yadda kake gani. Da zarar ka saka wannan lambobin da kyau da kyau yanda na saka, kai ma haka za su nuna maka a cikin wayarka. So nan ne za a yi aikin yanda za ka mayar da wato ainihin datar wayarka daga E ta koma H plus, daga H plus ta koma 4G normal. So ɗan uwa, sai ka zo daga nan, gashi nan. Aha, idan wayarka ba ta LTE ɗin nan, gashi nan, gashi nan LTE. Da zarar wayarka, okay. So abinda na manta ban gaya muku ba, ɗan uwa, da zarar ka shigo nan, gashi nan, da zarar ka taɓa wayancan lambobin, za su kawo ka nan, gashi nan. Wannan fuskar ita ce face ɗin fuskar da za su fara wato nuna maka. So za mu yi abun dalla-dalla ne domin kowa ya fahimci abin da ake nufi. So ɗan uwa, sai ka zo nan, gashi nan gun da aka rubuta LTE only. So daga nan gefe, gashi nan, ga wani arrow nan kana gani. So sai ka taɓa wannan arrow. So da zarar ka taɓa wannan arrow, ɗan uwa, za a kawo ka nan. So ta yanda za ka yi ka mayar da wayarka 4G, so ɗan uwa, sai ka zo nan, gashi nan wannan gurin, idan inda aka rubuta LTE only nan, so sai ka taɓa nan idan kana so ka maida ta 4G clear. So da zarar ka taɓa nan, wayarka za ta koma 4G normal, yanda za ka yi amfani da ita da network mai ƙarfi kenan. So ɗan uwa, idan kuma kana so datar wayarka tana E, ka mayar da ita H plus, ɗan uwa, so nan za ka zo ka taɓa, gashi nan, bara na nuna ma gurin. So nan gurin za ka zo, gashi nan inda aka rubuta GSM only. So nan za ka taɓa, ɗan uwa. Da zarar ka taɓa ta, idan tana E, to datar wayarka za ta koma H plus. So ɗan uwa, idan kuma kana so wato ainihin da zarar datar wayarka ta yi low, kana so ta koma 3G domin network ɗinka ya ƙara ƙarfi, so nan za ka zo ka taɓa, gashi nan LTE, inda aka rubuta LTE/WCDMA ɗin nan. So nan za ka taɓa, ɗan uwa. Da zarar wayarka duk a ciki za ka yi setting ɗin. Idan ka yi wannan, sai ka zo ka yi wannan. So da zarar ka tattaɓa su, So komin ka na cikin wayarka ɓangaren data zai koma clear yanda kake buƙatan shi. So wannan LTE ɗin nan, LTE/WCDMA ɗin nan, shi za ka taɓa idan kana so datar wayarka ta koma, wato da zarar ta yi low ta koma 3G ko 2G. So ɗan uwa, haka za ka yi. So a duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan wannan bidiyo ya burge ka, ɗan uwa, ka taimaka ka danna mun liking, ka yi sharing ɗin shi, sannan ka danna mun subscribe, ka zaɓi alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne zai bada damar da zarar mun ɗora bidiyo kamfanin YouTube su sanar da kai, ɗan uwa. So ɗan uwa, abin da muka yi kuskure ku gafarce mu, abin da kuma muka yi daidai Allah ya sa ya amfane mu. So a nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, mu haɗu a bidiyo na gaba. Allah ya sada mu da alkhairi.